Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Masu kallon mu, barka da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka. A cikin shirinmu da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun kwana ne inda muka ga Zera tana waya da antinta a cikin asibiti. Take ce mata, "Anti Shukran, gaskiya ki yi haƙuri, ko da kin zo babu wani abu da za ki iya yi, ko kuma na ce babu buƙatar ki zo ki wani abu. Saboda yanzu haka mun riga mun gama da komai, kuma yanzu haka baba ya fara samun sauƙi. Duk lokacin da yanzu haka yana bacci ne, duk lokacin da ya farka kawai za mu taho gida ne." Anti Shukuran ta ce, "To shi kenan 'yata, tunda dai kin hana ni zuwa, amma duk abin da ya faru ki kira ni a waya ki sanar da ni." Zira ta ce, "Ta shi kenan, ba matsala, sai an jima." Sannan ta ajiye wayar. Zira ta kalli Umar ta ce, "Ka ji abin da ta ce?" Umar ya ce, "Eh, ina ji." Ta ce, "Ta matsa ne akan sai ta zo, amma ban ba ta dama ba." Umar ya ce, "To shikenan ne." Zira ta kalli mahaifinta ta ce, "Har yanzu bai farka ba, kuma likita ta ce jikinsa yana yin zafi sosai." Umar ya ce, "Haka ne, amma a zahiri in kika kalle shi za ki ga alamu yana jin sauƙi sosai." Zira ta ce, "Shikenan, haka nake fata." Sannan ta zo kusa da shi ta tsuguna ta ce, "Allah ya baka lafiya babana, ina fatan komai da komai zai wuce. Zan so a ce ka buɗe cikin idonka ka kalli fuskata, ko da kuwa a ce ba za ka yafe min laifin da na maka ba." Ita kuma Saba ta taho ta zo ta ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin Karim. Karim ya fito ya ce, "Menene kuma?" Ta ce, "Zuwa ne akan maganar yaushe za ka fita daga gidan nan." Karim ya ce, "Yaushe zan fita daga gidan nan, ko kuma yaushe za ki fita daga gidan nan? Kalle ki. Kin zo sai ciwo mutane kaya kike yi, ke kika ajiye wannan abin da kike ci?" Ta ce, "A'a, amma wace doka ce ta hana ni ci?" Sai kalli ƙasa ya tsuguna ya ɗauko wata masara ce, "Jibi yadda kike ta zubarwa da mutane datti a cikin gida. Gaskiya kin fara isata. Kin fara wuce gona da iri, saboda haka ya zama dole ki tafi." Ta ce, "Eh, zan tafi ne da zarar na gama abubuwan da nake yi, sai ka gama samun sauƙi." Karim ya kalle ta ce, "Wani sauƙi? Wa ya gaya miki ban da lafiya?" Ta ce, "Amma ba ka rasa tunaninka ba." Ce, "A da kenan, amma yanzu komai nawa ya dawo daidai. In ba so kike ki kashe ni ba. Kin bar ruwan zafi na sha, kin zo kin ƙona ni, me kike so ki min? Kashe ni kike son yi?" Bayan dare ya yi, Zira tana zaune a kusa da mahaifinta. Tana zaune tana kallon fuskarsa. Sai Zira ta ce, "Zan so a ce ka farka mahaifina. Zan so a ce mu ƙara yin magana da kai. Idan ka mutu a cikin wannan hali ban san yadda zan yi ba." Sannan ta riƙe hannunsa ta sumbaci hannun shi ta ɗago. Ta ce, "Na san na ɓata maka rai. Na san na saka ka a cikin damuwa. Na san ban yi abin da ya kamata ba. Amma yaya zan yi?" Tana cikin faɗar haka sai ga Umar nan ya shigo. Ya tsaya yana kallon ta, bai ce mata komai ba. Zira ta fara kuka. Ya ce, "Duk saboda ni ka shiga cikin wannan hali mahaifina. Ba zan so haka ta ƙara faruwa a nan gaba ba. Na yi kuskure da na kalli fuskarka har na tsawon shekara ɗaya ina maka ƙarya." Shi dai Kawu Salim kam yana kwance, ko yana jin ta ko baya jin ta Allah ne kaɗai ya sani. A ɗaya ɓangaren kuma, bayan dare ya yi, Karim yana tsaye da shi da Saba. Ya ce mata, "Yanzun nan lokaci ya yi da za ki bar gidan nan saboda zan yi baƙi." Saba ta kalle shi ta ce, "Wane baƙi?" Ya ce, "Wai tsaya, wai asali ma me asalin dalilin da ya shigo da ke cikin gidan nan?" Ta ce, "Ni ce mai kula da gidan nan, yana ƙarƙashin ofishina, ni ce mai kula da shi. Kuma an saka, na gani a talla cewa an saka gidan nan a kasuwa. Na zo ne domin na gyara shi kuma na sayar da shi." Ya ce, "Ki siyar? Me za ki siyar? Gidanki ne, waye ba ki izinin siyarwa?" Ta ce, "Kaga, kakka nemi ka ɗaga wa mutane hankali.
Ya zama dole ka fita daga gidan nan. Ba ruwana da gidanka ne ko na mahaifinka. Ni dai gida an ban shi ne akan na siyar. Kuma saboda haka dole shi an siyar da gidan nan. Suna cikin cacar bakinsu sai ga wata budurwa ta shigo cikin gidan. Ta ji suna ta hayaniya a saman bene, ta ce a'a, me yake faruwa ne, amma bara na je na duba. Zira ta fito daga cikin ɗakin da mahaifinta yake, ta fito waje sai ta ga Umar a zaune akan kujera yana ta bacci. Sannan ta zo ta zauna a kusa da shi. Tana dafa kansa sai Umar zumbur ya miƙe. Ya ce bacci ne ya ɗauke ni. Ta ce eh ba koma, ai ka gaji ne sosai, ka yi ƙoƙari kai ma. Kuma ina ƙara gode maka. Umar ya ce a'a ba haka ba ne ba. Amma ya jikin mahaifin naki? Sai ta ce har yanzu dai gaskiya ba wani sauƙi. Ni tsoro nake ji. Yanzu idan mahaifina ya mutu a wannan hali yaya kenan? Gashi ban masa bayanin dalilin da ya sa ni aure ba tare da izininsa ba. Ko sai ta kama tunani lokacin da mahaifinta ya kira ta a waya yake ce mata Zera, Zera da gaske ne abin da na ji? Zera ta ce menene gaske? Kawu Salim ya ce da gaske ne kina da aure har na tsawon shekara ɗaya? Zera ta ce a'a ka tsaya, ba wai ka tsaya ka na ma bayani. Ya ce kina kallon idona har na tsawon shekara ɗaya kina min ƙarya, amma kin ji kunya. Bayan ta dawo daga cikin tunaninta, Zera ta fara kuka. Ta ce mahaifina ya ce min na ba shi kunya. Tun da nake a duniya ban taɓa jin kalmar da ta yi min ɗaci kamar wannan ba. Ta fara kuka sosai. Umar ya riƙe ta yana ba ta haƙuri. Ya ce ki yi tunani mana, gaskiya ne kin mai ƙarya, amma menene dalilin yi mai ƙarya? Kin yi ƙarya ne domin ki ceci rayuwarsa daga mutuwa. Wannan shi ne, ki daina ɗaga wa kanki hankali. A ɗaya ɓangaren kuma Karim yana nan suna tsaye da shi da Sawa tana ta masifa. Sai ga wannan budurwar nan ta shigo, ta ce Karim, me zan gani haka? Sai ce a Arzu sannan ki da zuwa, hakin ƙara sai barkanki da zuwa. Ta ce wace ce kuma wannan? Ya ce wallahi wata wawiya ce ta zo ta ɓalla min gida ta shigo. Ban san me dalilin ta na yin haka ba, ko ban san me yasa ba, duk ta zo ta addabi rayuwata. Arzu ta ce a'a, me yake faruwa ne, kaman bayani mana. Saba ta ce eh, wawuyar ita ce ta ma girki ka ci, ta maka aikace-aikace, ta dafa ma shayi ka sha. Ya ce wani irin abinci, abincin naki da ba daɗi, ba kaza, ba taste, ba komai, shayin naki mai ɗaci, shayin gargajiya kuma na faɗa miki ba na shan shayin gargajiya. Saba ta ce kai wani irin butuli ne, ina karatun da kai na makaranta yake gaba ɗaya? Lokacin da ka ci ka ce da daɗi, me yasa kuma yanzu dan ka ga a gaban wannan ne za ka zo ka ce wani ba daɗi? Ina ruwana? Arzu ta kalli Karim ta ce masa ni dai ko me yake faruwa dai ban sani ba, amma ya za a yi ka tsaya a bedroom da kai da wannan yarinyar? Ya ce a'a, me kike zato a kai? Me zan yi da wannan wawuyar? Kalle ta fa daga sama har ƙasa, wata gaja da ita. Idan ya faɗa shi ma sai da ya ji wani abu a ransa ya ɗan kalle ta. Sannan Arzu ta kalle ta ta ce eh kuma gaskiya ne, haka ne, kalle ta ba. Ta ce ba komai, shikenan zan fita yanzu. Ta taho za ta fita, kawai sai ta ji Arzu tana cewa ai da na yi zaton wani abu ne yake faruwa, amma da na duba ta na ganta wata gaja, shi na daina tunanin komai a raina. Saba tana jin haka ta jiyo ta ce wace ce gajar? Kuma ai ke ma kina zaune ne da shi ba don Allah ba, sai dai kin ga yana da kuɗi, kuɗin shi na banza na yofi. Saba ta juya ranta a ɓace sannan ta tafi. Bayan ta fito cikin farfajiyar gidan ta zauna a ƙofar gidan tana kuka, sannan ta tuna da lokacin da Karim yake ce mata, kalle ta fa wata gaja a jawuya, me zan yi da wannan? Sannan Arzu ta ce, eh, kuma fa haka ne, kalle ta gaba ɗaya ta yi kala a jawuna. Saba ta dawo daga cikin tunaninta ta fara kuka. Sannan ta ce ba komai. Ta tashi sannan ta fita. Kawu Salim ya buɗe idonsa yana kwance yana kallon Zira tana bacci akan kujera. Zira tana riƙe da agogon Kawu Salim a hannunta. Sai gani kawai ta firgita ta tashi tana cewa baba, baba. Kawai sai ta ga bacci take yi. Tana kallon sa sai ta ga ya buɗe idonsa, ta taso da gudu ta ce yau baba ka tashi kenan. Alhamdulillah, na gode wa Allah. Allah mun gode ma da ka sa ka tashi. An na tsorata, wannan wani irin bacci kai baba? Ta riƙe hannunsa amma Kawu Salim ya juya ya kalli gefe bai ce mata komai ba. Zira ta ce ba komai mahaifina, za ka iya fushi da ni. Duk abin da na yi ni na jawo ma, duk abin da yanayin da ka shiga ni na jawo ma. Za ka iya fushi da ni a duk lokacin da ka so, kuma za ka iya min magana a lokacin da ka so. Tana cikin magana sai ga likita nan ta shigo ta ce barka da safiya. Ta ce yauwa, sannan ki da zuwa likita. Sai ta ce mara lafiyan ya farka kenan. Ta ce eh. Ta ce to shi kenan, bara mu duba shi. Likitan tana gwada shi sai ta ce wa Kawu Salim gaskiya kai ka yi sa'a. Kai mutumin kirki ne kuma ka yi sa'a ya. ‘Yarka ko da sakan ɗaya bata bar gurin da bata bar kusa da kai ba. Kuma gashi kwana tai tana kuka. Ba kowace ‘ya bace za ta iya mahaifinta haka. Kawu Salim yana jin haka kuma ya fizge hannun shi daga hannun Zira. Bayan likitan ta gama ta ce za ki iya zuwa ƙasa ki biya kuɗaɗe. Bayan kun biya kuɗaɗen kun cike sauran takardu za a iya sallama ku a yau. Zira ta ce to shi kenan ina zuwa. Ta zo fita kawai sai suka haɗu da Umar. Umar ya ce mata barka da safiya. Zira cikin farin ciki ta ce babana ya farka. Sai ce eh, ai daman na faɗa miki zai farka. Zira ta ce sai dai amma ya ƙi min magana. Ya ƙi ya ce min komai. Umar ya ce kar ki damu, yana fushi ne amma zai sauko. Ki ƙara haƙuri. Ta ce to shi kenan, yanzu zan je ƙasa na biya kuɗaɗe sannan na dawo. Umar ya ce a'a, ki je ki ci gaba da kula da shi, ni zan je na biya kuɗin. Zira ta ce ta shi kenan, sai ka dawo. Tana shiga ɗakin sai ta ga Kawu Salim ya miƙe har ya saka riga yana shirye-shirye. Ta taho ta ce a'a baba, ya kake haka, ina za ka je? Ya banza da ita bai ce mata komai ba. Sai ya ɗauko takalminsa zai sa. Sai ta ce kawo na taimaka ma. Ya galla mata harara sai Zira ta dakata. Ta ɗauko mai agogonsa ta miƙo mai ya fizge da ƙarfi ya saka. Sannan ta ce mai sauran abubuwan duk suna cikin ledar da na ajiye a kusa da kai, daga wallet ɗinka da waya da sauran abubuwa. Sai ga Umar nan ya shigo ya ce wa Kawu Salim barka da safiya. Kawu Salim ya kalli gefe ya ɓata rai bai ce komai ba. Ya tashi ya fita. Suka biyo bayan shi suna tafiya. Kawu Salim in ya tafi sai ya tsaya, shi su ma su tsaya. In ya ƙara gaba shi su ci gaba da biyo shi. Sai ya ƙara tsayawa. Sai ya kalli gefe ya kalli Zira. Ya ce taho mu tafi. Ya yi gaba sai Zira ta kalli Umar. Umar ya kaɗa mata kai ya ce ma'ana yana nufin ta je. Zira ta bi mahaifinta a baya, shi kuma Umar ya tsaya a tsaye, ya tsaya a waje ɗaya cak yana tunani. To jama'a, wannan shine ƙarshen shirinmu na wannan rana. Kada ku manta ku danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan kari. Kuma ku ajiye mana ra'ayoyinku a kan wannan shiri namu mai albarka a wajen ajiye saƙonni. Mun gode.